تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muna nan a cikin suratul Mujadala, za mu tashi kan ita dai aya ta biyu. Na'am. Aya ta 3.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana bayani akan matsayi ko hukuncin waɗanda suka keta wannan doka ta zihari, ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suka yi wa matansu zihari, waɗannan matansu na aure ko ma a haɗa da bayansu saɗakansu, kamar da Imamuna Malik ya tafi, thumma ya'uduna, sannan suka janye abin da suka faɗa na wato zihari ɗin, ko suka yi niyan kome zuwa ga iyalinsu, lima ƙalu, zuwa ga abin da suka faɗa. Allah huna ana fassara ta da ila, ai ila ma ƙalu, suka koma zuwa ga abin da suka faɗa ɗin nan, suka janye cewa wannan mata da suka siffanta ta ko wani shashi nata da na mahaifansu, suka bar wannan. To Allah ta'ala ce fatahariru raqabatin, abinda za su yi na kafara shine za su ‘yanta baiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ‘yanta baiwa ko bayar da ‘yanci saboda mahimmancin ‘yanci a addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da shi. Ɗan Adam a cikin haƙoƙinsa guda biyar babu wanda ya fi mahimmanci irin a bashi ‘yanci, a bashi ‘yancin ya rayu, a bashi ‘yancin ya zaɓi addinin da yake so, ya zaɓi ƙasar da yake so, ya zaɓi sana'ar da yake so, ya zaɓi duk abin da ya dace da shi wanda bai saɓa wa Allah mahaliccinsa ba. Wannan dama ɗan adam yana buƙatar ta a ko'ina yake a duniya. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda lokacin da addinin musulunci ya bayyana, wani shashi na duniya sun danƙe wani shashi sun mai da su bayinsu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yin ‘yanci ko ‘yantar da bayi yana daga cikin ayyuka muhimmai a addinin musulunci. Idan muka duba cikin inda Allah ta'ala ya maganan bayar da zakka, a nan ma sai da ya saka ‘yanci, ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wa fir riqab. A biya kuɗi a je a fanso mutane a ‘yanta su. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba. Me ya sanar da kai aiki mai wahala wanda ba kowa yake iya yin sa ba? Sai Allah ya ce fakku raqaba, ‘yantar da bayi, ‘yantar da wuyaye, au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ka ɗauko abinci ka ciyar da mutum a lokacin da ake cikin yunwa, ake cikin wato fatara da tsiya da kwalara da annoba, ka taimaka wa mutum a wannan lokaci yana cikin aikin alheri. Kun ga Allah sai ya sanya ‘yanta bayi yana daga cikin wannan. Haka nan za mu ga wajen rantsuwa, Allah ta'ala nan ma sai da ya sanya wato ‘yantar da baiwa yana daga cikin kafaran wannan. Allah ya ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakina Min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Anan tahriru raqaba shi ya zo kusan na ƙarshe, domin an sanya abun guda uku a jere kansu ɗaya, ka zaɓi ɗaya. Faman lam yajid fasiyamu salasati ayyam, wanda bai samu ikon ya ciyar da miskini 10 ba, ko ya musu tufafi ko su 10 ba, ko kuma bai samu bai wadda zai yanta ba, ya rasa ɗaya daga cikin wannan ukun, to sai Allah ya ce azumin kwana 3 ko a jere ko a rarrabe. Haka nan wajen kisan kai, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an, nan sai Allah ya fara da fatahriru raqabatin mu'mina. Anan ne kadai wajen raqaba aka kira ta da mumina, amma a wajen ragowan Allah bai sa sharaɗin imani na bai wadda za a yanta ba. Mun ce daga cikin hanyoyin da ake tafsirin Alƙur'ani hanyoyi ne guda 6. Duk sanda wani yake tafsiri, in ka lura da kyau za ka ga yakan tare ko yakan ba da ƙarfi a ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda 6. Na farko su ne tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'an. Tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'an yana da hanyoyi guda 6. Akwai abin da ake kira bayanul mujmal. Wata aya ta dunkule wani abu, a wata aya kuma sai a fasa shi a bayaninsa dalla-dalla, sai ka ɗauko inda aka dunkule ɗin, ka ɗauko inda aka bayyana ɗin, ka fassara can da can. Wannan shi ake kira bayanul mujmal. Akwai taqayyidul mutlaq, aya ta ƙudire ko ta dunkule wani abu a wani guri, a wani gurin kuma a sunce shi, a warware shi, a buɗe shi, sai ka ɗauko suntaccen ka fassara dunkulallen ko ɗauraren da shi. Wannan shi ake kira taqayyidul mutlaq. Akwai takhsisul am, a wani gurin a faɗa abu da faɗi, a wani gurin kuma sai a tsuke shi, sai ka ɗauko inda aka tsuke ɗin sai ka yi amfani wajen fassara wancan mai faɗin. Kamar wajen jini da Allah ya gurin ya ce dam, wani gurin sai ya ce daman masfuhan. Kaga masfuhan a nan shi ake nufi ba kowane dangi na jini ba, sai jinin da ya biyo wuƙa, amma jinin da ke cikin tsoka ko ke cikin hanta ko saifa, wannan ba laifi idan mutum an gasa masa ba a wanke wannan jinin na ciki ya ci ba, don kowace tsoka tsakaninta akwai jini. Kagan aka ce sai an wanke jini kwata-kwata, to kusan ma ba za a ci naman ba, domin da jini a cikinsa. Amma wanda aka yanka ya biyo wukan nan shi ake nufi, kaga a can an yi. Sannan akwai tafsirul mafhumi min ayatin bi ayatin ukhra. Wata aya ta zo da wani abu a dunkule, wato ta zo da shi a wata fahimta, wacce in ka ɗauki waccan aya sai kai wata fahimta, sai wata ayan ta zo ta fassara wannan fahimtar abin da ake nufi da shi. Akwai tafsirul lafazatin bi lafaza, wani lafazin ya zo a dunkule, a wani gurin kuma sai a yi bayanin wannan lafazin. Akwai tafsiru ma'anan bi ma'anan, a fassara wata ma'ana da wata ma'ana. Duk wanda yana cikin wato a ƙasam da anwa na tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Akwai tafsirin usulubin bi ayatin bi usulubi ayatin ukhra, a fassara usulubin wata aya da usulubin da wata aya ta zo da shi a dunkule. To da Allah ta'ala ya ce fatahariru raqabatin mu'minatin, nan an ce fatahariru raqaba. A wajen Imamu na Malik, a nan in an samo baiwa, ko musulma ce ko ba musulma ba, ko mummuna ce ko kyakkyawa, ko mai lafiya ko mara lafiya, in aka yanta ta a nan yayi. Don Allah ce fatahariru raqabatin, amma a wajen kisan kai sai ce fatahariru raqabatin mu'minatin. Da haka sharaɗi ne a can sai an samu mumina. Amma a mazhabar Imam Shafi'i, tunda dai duk Alƙur'ani ɗaya ne, a can ya ce fatahariru raqabatin, can ma fatahariru raqabatin, can fatahariru raqabatin mu'mina. Guraren nan guda uku da aka ce a yanta baiwa, to inda aka faɗi imani sai mu hamlil mutlaq alal muqayyad, ma'ana mu ɗauko ayar da ta yi maganan kisan kai cewa sai an yanta baiwa mumina, nan ma mu ce dole sai ta zama mumina, can ma mu ce sai ta zama mumina a wajen wato a rantsuwa. Wannan shine mazhabu al-Imam Shafi'i, wanda al-Imam na Maliku shi yana ga kowace aya a fassara ta inda take. A can an sa sharaɗin imani ko an wasafa ta da imani, mu nemo mai imanin. Nan an ce baiwa kaɗai, sai mu ɗauke ta mu kawo kowace irin baiwa, kowane irin bawa aka yanta a nan gurin yayi. Kun ga mahimmancin yanci. Allah ya ce min qabla an yatamassa, kafin su sadu da juna, kafin su wato jema juna. Zalikum tu'azuna bihi, wannan shine ake muku wa'azi, ake muku gargaɗi, ake ja muku hankali, ake tsoratar da ku da shi wannan hukunci da aka yi.
Wallahu bima ta'maluna khabirun. Allah yana da cikakken sani mai zurfi game da abin da kuke aikatawa, ƙanƙaninsa da babbansa da mai yawansa da kaɗan ɗinsa da na fili da na ɓoye da wanda ya wuce da wanda ake da wanda zai zo. Shine ma'anan khabir, wanda yake da zurfi a cikin saninsa, ba sani na gefe-gefe ko na kusa-kusa ko mai iyaka ko mai ƙarewa ko wanda jahilci ya gabace shi ko kuma mantuwa za ta biyo bayansa ba. Shine Allah subhanahu wata'ala. Faman lam yajid, wanda ya nemi baiwa ya rasa. Ku duba wata hikima ta Alƙur'ani, saboda ya san nan gaba kaɗan bauta za ta ƙare da wannan kalar, sai dai a bautar da kai ta wata hanya, amma ba dai a kama ka a sa maka mari ko ankwa a kai ka bakin tasha a kasa a kasuwa a maka farashi 50,000, 100,000, 80,000, wani yana girgiza kanka yana anya ko wannan ya ci kuɗinsa. To wannan an daina. Akwai wasu tsofaffin kasuwanni a cikin jihar Kano, har yanzu irin tsofaffi sukan faɗi lokacin da ake cinikin bayi ga irin ankwar da ake ɗaura bayin. Ko a Legas in ka je bakin ruwa za ka ga har yanzu da irin ƙarafunan da lokacin da ake siyan bayi daga nan ake kai su ƙasashen Turai, za ka ga irin ankon da ake ɗaure su a bakin ruwa. Kawai shikenan da ka ɓata wani rai kawai sai ya ce kasuwa, sai a buga mutum ankwa sai a yi kasuwa da shi, sai a je a buga masa farashi a siyar, wani ya siya ya tafi da shi inda yake so, ya mai da shi bawansa kenan. To sai Allah ya ce faman lam yajid, wanda ya nemi bawa ya rasa. Kamar yanzu da wuya ka samu bawa haka kawai, kowa ya samu yanci. Wanda ya ce maka bawa ma ya rena maka hankali, in dai ba na Allah ba. Saboda haka kowa ya samu yanci yanzu ya tafi ya je ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce faman lam yajid, Allah bai ce faman lam yastadi ba, saboda da ya ce faman lam yastadi ana nufin kenan za a iya samun bayin amma za su yi tsadar da ba za ka iya siya ka yanta su ba. Amma sai ya ce faman lam yajid. Ku duba bambanci tsakanin faman lam yajid da faman lam yastati. Faman lam yastati wanda ba zai iya ba, faman lam yajid wanda bai samu ba kwata-kwata, ka nemi bawa ka rasa. To sai Allah ya ce fasiyamu shaharaini mutatabi'aini min qabla an yatamassa. To sai ayi azumin wata biyu a jere kafin su ci gaba da mu'amala ta aure. Sai Allah ya dawo da mu kan azumi, saboda azumi yana da amfani ta ɓangarori guda uku. Na farko, yana gyara alaƙan mutum tsakaninsa da Allah, saboda makaranta ce ta koyan abu uku. Azumi yana koya maka godiya ga Allah, azumi yana koya maka tsoron Allah, azumi yana koya maka haƙuri. To saboda haka shi yasa aka dawo kan azumi, domin zai ƙara maka tarbiyya. Sannan azumi kuma yana nuna maka halin da 'yan uwanka musulmi masu jin yunwa suke ciki. Idan kai kullum kana ƙoshi, sai Allah ya ce kada ka ci, kada ka sha, kada ka je ma iyalanka daga keto alfijir zuwa faɗuwar rana. To idan kai awannin nan baka ci abinci ba, duk wanda ya zo ce maka wallahi yau na wuni ban ci ba, ka san halin da ya shiga ba hali ne wanda yake mai sauƙi ba. Za ka koyi tausayi, za ka koyi haƙuri, za ka koyi tsoron Allah, za ka koyi godiya ga Allah, kuma za ka tuna halin da 'yan uwanka suke ciki. Sannan za ka san girman wannan dokar, domin dokar da ka karya ta aka ɗora maka fansa sai ka yi azumin wata 2 a jere, ka san wannan abu mai girma ne. Duk mutumin da ya azumi wata 2 a jere zai dinga tunawa da wannan dokar ta Allah ya kiyaye ta. Shi yasa za mu ga da yawa a gurare idan an wa Allah ta'ala laifi, cikin ayyukan da yake sa kafara sai azumi ya zo. Kamar da Allah yake cewa fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. Fa fidyatun min siyamin, mutum yayi wato fidiya ta hanyar yin azumi ko ta hanyar yin sadaka ko ta hanyar yin yanka. Hakanan a wajen tamattu'i Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Wanda ya tamattu'i bai samu ragon da zai yanka ba ko ba shi da kuɗin, Allah ya ce ya azumi guda 3 a lokacin haji, in ya dawo gida ya azumi guda 7, wannan shine azumi 10 cikakku. Hakanan za mu ga a wajen rantsuwa ma Allah subhanahu wa ta'ala kana faman lam yajid fasiyamu salasati ayyam. Haka wajen kisan kai Allah ya ce faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini taubatan min Allah. Ya azumin wata 2 a jere shine a matsayin tubansa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka a wajen farauta A cikin suratul Ma'ida Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan, ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi zawa adalin minkum hadayan baligal ka'abati aw kafaratun ta'amu masakin aw adalu zalika siyaman liyazuqa wabala amri aw adalu zalika siyaman. Kun ga nan ma Allah ya fito da azumi ya zama daidai da abin da mutum ya aikata. To haka nan za mu ga a wajen mutum da ya sadu da matarsa da rana da gangan ana azumi, shi ma hukuncinsa kenan. Daga ciki akwai yin azumi 60 na wata 2 a jere. Kun ga wannan duk kafara ce na laifi. Azumi yakan tsaya a matsayin wannan domin a wa mutum horo, a yi masa reno, a yi masa karantarwa da azumi. To Allah ya ce wanda bai samu bai wadda zai yanta ba, to sai ya juya zuwa yin azumi guda 60, ma'ana na wata 2 a jere, min qabla an yatamassa. Almasu, mun faɗi bambanci tsakanin masu da lamsu. Lamsu ka shafa, masu ka runguma ka kama. Saboda haka wannan yana nufin saduwa, bambancin su kenan. Amma a wajen Imamu na Mali ya ce har ma shafa matar da kaiwa zihari shi ma bai halatta ba, ko sumbatar ta bai halatta ba, ba sai saduwa kaɗai ba. Faman lam yastati, wanda ba zai iya yin azumin wata 2 a jere ba, kamar yadda shi ma Ausu bin Samit ya kasa, don matarsa da aka ce to ya je ya azumi ya yanta baiwa, ta ce yau ina yake da kuɗin da zai yanta baiwa? Aka ce ya azumi 60, ta ce yana tsoho ya zai iya azumi 60? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya ciyar da miskini 60, ta ce to ina yake da kuɗi? Wato ba shi da halin yancin, ba shi duka ukun ba zai iya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga wani sanho nan na dabino, ki bashi ya je ya yanta, ya je ya ciyar da miskinai. Sai ta ce ni ma akwai wani sanho ɗin da zan ƙara masa. Sai ce to kin kyautata, ke ma Allah saka miki. To haka nan mutumin nan da ya sadu da matarsa shi ma haka ya faru. Shi ma da ya zo ya ce na halaka, manzo Allah ce me ya halaka ka? Ya ce na faɗa wa matata da rana ana azumi. Ya ce to je ka ka yanta baiwa. Ya ce ba ni da hali. To je ka kai 60. Ya ce wanda ya karya ɗaya zai iya 60? Ɗaya ma fa na karya yau, ya zan iya 60 na karya ɗaya? Ya ce to je ka ciyar da miskini 60. Ya ce ai daga nan ɗin Madina shashinta na dama zuwa na hagu babu gidan da ya kai gidana talauci. Ka je yana cikin wannan talauci amma je wannan taɓargazar. Za ka ce to shikenan ga abin da nan ka je ka ciyar, ga abin da za ka ciyar nan, aka ba shi dabino. Sai ya ce to ai ba wanda ya fi shi talauci, da aka ba wanda zai ba kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya murmushi har sai da haƙoransa suka bayyana. Ya ce to je ka ci. To saboda haka wannan horo ne Allah yake mana don mu san girman dokarsa. Faman lam yastati, wanda ba zai iya yin wato azumin nan guda 60 ba, fa it'amu 60 miskinan. Allah ya ce to Allah gatan talaka. Allah ya ce to a ciyan mun da miskini guda 60. Yanzu kaga talaka guda 60, kowa a bashi filet guda da nama da abinci mai kyau ya ci. Ai kaga wannan sai su ta addu'a Allah ya sa ka ƙara yin ziharin. Dan wani in ba ziharin yayi wallahi ba zai ciyar da miskini 60 ba. Kuma nan za mu san mahimmancin matsayin da talaka yake da shi a wajen Allah. Da yawa Allah ta'ala in zai faɗi ciyarwa ko zai faɗi aikin alheri sai ya shigo da talaka. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin.
والمساكين.
Allah ya ce suna tambayan ka wai wa za su ciyar. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini, fara da babanka da babanka. Ka tabbatar babanka da babanka sun ƙoshi, sun sa tufafi mai kyau, sun samu lafiya, sun samu abinci, sun samu sutura, sun samu nutsuwa, sun samu kwanciyar hankali. Su Allah ya fara da su. Sannan a zo ga dangin uwa, dangin uba da sauransu. Sannan a tsallaka zuwa ga marayu, a zo zuwa ga talakawa. Haka Allah subhanahu wata'ala da ya sharɗanta ma banu Isra'ila doka su ke hada talakawa. Wa iza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakin. Nan ma Allah ya ce da talakawa. Da Allah yake faɗa ƙa'idodin da zaka cika ka samu taƙawa, sai ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakinnal birra Man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wa bana sabili was sa'ilina wa fi riqab. Nan ma Allah ya shigo da talakawa. Haka nan da Allah ta'ala yake maganan fai'u, ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walir rasuli walizul qurba wal yatama wal masakin. Da yake magana ganima ya ce wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli walizul qurba wal yatama wal masakin. Haka da yake faɗar dokoki 10 waɗanda ya kamata a kiyaye don samun zaman lafiya, ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Da Allah ya tashi ma tsinewa wasu ‘yan wuta, ya ce ma salakakum fi saqar, wai me ya kai ku saqara? Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin. Suka ce ba ma sallah, ba ma ci da talaka. Allah ya ce a kama wani, khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Me laifinsa? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Laifinsa bai imani da Allah ba, sannan baya kwadaitar da jama'a su ciyar da miskinai. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa kwadaitar da juna a dinga ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Allah ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Baya zaburar da jama'a, baya kwadaitar da su su ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Kun ga ashe taimakawa talakawa da ciyar da su da taimaka musu wajen harkokin yau da gobe na rayuwansu yana cikin abin da yake jawo yarda Allah. Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Da aka cewa falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. Kun ga miskini, Allahumma ahayni miskinan wa amitni miskinan wa hashurli fi zumratil masakin. Yace ya Allah ka raya ni talaka, ka kashe ni talaka, ka tashe ni cikin talakawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son talaka, Allah yana son talaka. Shine talaka hidin baya son kansa. Ba ana nufin talaka ka zama mai kashashshiyar zuciya ba, mai matacciyar zuciya ba, mai bara, mai maula ba, mai kankan da kai, mai wulakantar da kai, mai tozarta kai ba. A'a, yadul ulya khairun min al yadis sufla. Laysa al miskinu allazi tarudduhu luqma wala luqmataini. Ba talaka ba ne wanda za a jefe shi da loma ɗaya ko da kwandala ɗaya ko da naira ɗaya, a jefe shi da naira biyu ya tashi yana kokawa ba. Sai dai wanda yake da wadatar zuci da kamewa da mutunci, baya rena sana'a, baya rena aiki komai kankantansa, wanda zai samu abin da zai ci ya sha ya kare mutuncinsa. Domin duk ranar da ka kasa mallakar abin da za ka ci, ka kasa mallakar abin da za ka sha, ka kasa mallakar abin da za ka wa kanka sutura, to baka da ra'ayi. Sai abin da aka ci. Sai an ce ka ce, amma baka isa a ce ba a ce ba. Sai ka ce wai me aka ce ne in ce irin abin da aka ce, saboda baka da ta cewa. Man la yamliku qutahu la yamliku qararahu. Wanda bai mallaki abincinsa ba, to bai mallaki makomarsa ba, kuma ba shi da abin faɗa a cikin jama'a. Saboda haka kun ga shi yasa Allah ya ce a ciyan masa da miskini guda 60. Zalika litu'minu billahi wa rasulihi. Allah ya saukar da wannan doka ne yana jan hankalinku domin ku ƙara imani da Allah da manzansa. Mu ƙara sakankancewa, domin imani kamar yadda muka faɗa a tsagoran harshen Larabci yana ɗaukar ma'anoni guda uku. Akwai al'iƙiraru, al'itirafu, at-tasdiqu. Duk inda kalmar imani take kewayawa a tsagoran harshen Larabci ba ta fita daga waɗannan ma'anoni guda uku. Dako suke fassara ta da gasgatawa, wasu ke gasgata ta da amincewa, wasu ke fassara ta da gamsuwa, wanda gamsuwa shine mafi ƙarfi a cikin fassara imani. Domin abin da ka gamsu, wato ya ratsa, ya zauna a zuciyarka, ya yi naso, ya bi gabanka, ya zo kan harshenka, ya mamaye gabanka, ya zama jini a jikinka, shi ake kira ka yi imani da shi. Ma'ana ka yadda, ka gamsu, ka karɓa, ka gasgata, ka bi 100%, babu shakka, ba kokwanto, ba wahami a ciki.
Shi sa Allah ce don ku ƙara gamsuwa da Allah da manzansa. Wa tilka hududullah, waɗancan dokoki da aka faɗa guda uku ga wanda ya zihari ko ya ‘yanta baiwa ko ya azumi 60 ko ya ciyar da miskini 60, hududullah, iyakokin Allah ne. Shi kuma Allah yana da iyakoki guda biyu, akwai iyakokin haramtawa, akwai iyakokin halattawa. Ku lura idan a cikin Alƙur'ani Allah ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha, to za ku ga waɗannan dokoki ne na wato haramtawa. Idan kuma aka ce tilka hududullahi fala ta'taduha, to za ka ga waɗannan dokoki ne kuma na halattawa. Fala ta'taduha na halattawa, fala taqrabuha na haramtawa. Abinda aka haramta sai a ce kakka zo kusa da shi, abinda aka halatta kuma sai a ce kada ka ƙetara shi. Ma'ana ƙetara halacci saɓon Allah ne, kusantowa zuwa ga haramci saɓon Allah ne. Saboda idan Allah ya ce a yi kaza, a tsaya iya abin da ya halatta, in ya ce a bari, a nisanci abin da Allah ta'ala ya haramta. Wannan su ne iyakokin Allah guda biyu, na halacci da na haramci. Walil kafirina azabun alim, azaba mai tsananin raɗaɗi ta tabbata ga kafirai. Da haka kowa ya kiyayi kansa da kafirci, domin za a ɗanɗana kuɗa ta azaba mai tsanani akan waɗanda suka kafirta. Na'am.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, lalle waɗanda suke saɓawa Allah da manzansa. Allah ya ce a yi su ƙi, ya ce a bari su ƙi bari. Kamar da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku masu imani, ku bi Allah ku bi manzansa, kada ku ɓata aikinku. Ma'ana in kuka saɓa wa Allah da manzansa, aikinku ya ɓaci. To Allah ta'ala ya ce innal ladhina yuhadduna Allah, waɗanda suke saɓawa Allah wa rasulahu, suke saɓawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kubitu, an ƙasƙanta su, an wulaƙanta su, an tozarta su, an zubar da ƙimarsu. Shine ma'anan alkabtu a harshen Larabci, yana nufin addaf'u ko arraddu bi unfin wa tazlilin, wato a tunkuɗa ka baya a ƙasƙance, a wulaƙantace kuma da tsanani, shine ma'anan alkabtu. To Allah ya ce kubitu, an ƙasƙanta su, an wulaƙanta su. Malam Abdullahi ɗan Abbas ya ce ma'ana ukhizu yawmal khandaqi, an ƙasƙanta su a ranar yaƙin Khandaq bil hazimati, ta yadda aka karya lagonsu, aka kuma karya bataliyarsu, shine ma'anan kubitu, an ƙasƙanta su, an wulaƙanta su. Kama kubital ladhina min qablihim, kamar yadda aka wulaƙanta aka ƙasƙanta waɗanda suka gabace su, waɗanda suka yi yaƙi da annabawa ko suka ƙi bin dokar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, to su ma ƙasƙanci ya tabbata a kansu. Wa qad anzalna ayatin bayyinatin, Allah ce lalle haƙiƙa mun saukar da ayoyi bayyanannu waɗanda suke bayani akan dokokin Allah. Mun ce ayoyin Allah kashi biyu ne, akwai ayatun shar'iyya, akwai ayatun kauniya. Ayatun shar'iyya su ne dokoki da Allah ya saukar na ayi kaza a bar kaza, ko labarai da Allah ya saukar don a gasgata su, domin ayoyin Allah na Alƙur'ani ne ko na Attaura ko na Zabura ko na Injila ko na Suhufi Ibrahim Musa, zaka ga akhbarun ne wa ahkamun, hukunce-hukunce ne waɗanda suke ƙunshe da adalci, ko kuma labarai ne waɗanda suke ɗauke da gaskiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, as-sidqu fil akhbar wal adlu fil ahkam. Dukkan abin da Allah ya zartar na hukunci, to wannan hukuncin adalci ne. Dukkan labarin da Allah ya bayar, ko an yi ko ana yi ko za a yi, wannan labarin to gaskiya ne, tsagwaron gaskiya ce a cikinsa. Saboda haka Allah ya ce mun saukar da ayoyi waɗanda suke a fili, kuma ayoyin Allah masu sauƙin aikatawa idan na shari'a ne.
Ko masu sauƙin ganewa idan na kauniya ne, domin duk abin da ka gani yana yawo a ban ƙasa shi ma aya ne. Kai aya ce, ni aya ne, shi aya ne, ita aya ce. Walillahi fi kulli taskinatin wa taharikatin abadan shahidu. Kaifa yusal ila am kaifa yajhaduhu aljahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Wa min ayatihi manamukum bil layli wan nahar wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan wa min ayatihi kaza wa min ayatihi. Duk ayoyin Allah ne. Duk abin da muke gani a duniya aya ce, ma'ana alama ce da take nuna samuwar Allah. Domin kai ɗin kanka alama ce ta wanda ya yi ka, domin da ba don kai ba ko da ba don akwai wanda ya ka ba da ba za a same ka ba. Ashe dukkaninmu aya ce, dukkanmu hujjoji ne, dukkaninmu dalilai ne akan samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi kaɗai ya yi halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta, shi kaɗai ya cancanci bauta, shi kaɗai ya kamata a siffanta shi da sunayensa da siffofinsa, kada a yi masa ƙari ko a yi masa ragi. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamina. Walil kafirina azabun muhin. Lalle azaba ta wulaƙanci ta tabbata akan kafirai. Kafiri ya shiga uku a lahira. Can an ce azabun alim ya tabbata ga kafiri, nan azabun muhin, azabar wulaƙanci ta tabbata gare shi. Wani gurin a ce azabun azim, wani gurin ashaddul azab, wani gurin azabun muqim, wani gurin azabun muhin. Gashi nan iri irin azaba Allah ya ce ya tanada ma waɗanda suka kafirce masa. Shi kafirci as-satru, wato ka suturce ni'imar Allah, ka kau da kai ga barin yarda da cewa Allah shi ya yi ka. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ce yawma yab'athuhumullah, ka tuna musu ranar da Allah zai tashe su. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, ya rantse sai ya tattara ku, sai ya tara ku. Akwai banci tsakanin tashi da tattarawa da tarawa a guri guda. Shine al-hasharu wan nasharu wal ba'th. Al ba'th min al maut, an nashru min al quburi, al hasharu yawm al hashr. Ranar da za a tara jama'a a guri guda gaba ɗayansu, babu wanda zai buya. Za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala allahi yasir. Kafirai suna rayawa cewa wai ba za a tashi ba. Allah ya ce ka rantse ma za a tashi. Qul bala wa rabbi. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu, wai gaskiya ne za a tashi alkiyama, ko gaskiya ne Qur'anin nan daga Allah yake? Qul i wa rabbi, kace na rantse haka ne za a yi wannan abin, ba za a fasa shi ba. So da haka Allah ta'ala ya ce zai tashi alkiyama, zai tattara mutane. Yawma yab'asuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tattara su baki ɗaya a guri guda, fayunabbi'uhum bima amilu, zai ba su labarin duk abin da suka aikata. Ko mai mutum ya aikata zai gan shi a ranar a rubuce a tattare. Har wani zai ce mali hazal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Zai ce wannan wani irin littafi ne, baya barin kankanin abu ko babba sai ya tattaro shi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya alheri komai kankantansa zai gan shi, wanda ya sharri komai kankantansa zai gan shi. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. Za a sanya wannan sikeli na awo na ranar alkiyama na adalci, wanda komai aka ɗora a sikelin, ko da kamar ƙwayar zarra ne, wannan sikelin sai ya nuna nauyinsa. Wato sikelin da zai auna zarra ya faɗi nauyinta, ai ka san ba ƙaramin sikeli ba ne wannan. To duk za a yi wannan. Bima amilu, abin da suka aikata na sharri ko na alkhairi. Allah ta'ala ya ce ahsahullah, Allah ya iyakance shi, ya tabbatar da shi, ya rubuce shi, ya tsare shi. Wa nasuhu, su ko sun manta. Shi yasa Allah ce yawma yatadhakkarul insanu ma sa'a, ranar da mutum zai tuna duk wani abu da ya aikata mummuna ko kyakkyawa. Amma a nan duniya an manta.
Kamar da Allah ta'ala ce, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai da kashina Allah ya ce mun ƙididdige shi, ƙididdiga, mun ƙididdige shi a cikin wato wannan littafi bayyananne. Wani gune ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Komai da kashina mun iyakance shi a rubuce a cikin littafi. Ɗazu ko jiya ne aka bugo min daga wani gidan rediyo cewa jiya shine ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar ƙididdiga na adadin mutanen duniya da kuma cewa me ke jawo mutuwar ɗan adam. To a ciki sai aka fake da wani abu aka ce wai aurar da yara da ba su kai shekara 18 ba su haifi 'ya'ya, su ba sa cikin ƙoshin lafiya saboda shekarunsu bai kai ba, 'ya'yan da suka haifa ba sa cikin ƙoshin lafiya saboda shekarunsu bai kai ba, wai wannan shine yake kashe ɗan adam a duniya. Na ce ni ban yarda da wannan bayanin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba fitar ba, ni ina da akasinsa. Ni a guri na ɗan adam, kamar yadda wata ƙungiya a ƙasar Jamus ta faɗa cewa akwai mutane kusan biliyan 7 a duniya. Faɗin duniya gaba ɗaya yanzu ana ƙaddara adadin mutanen cikinta da biliyan 7. To sannan kuma faɗin duniya gaba ɗaya iya inda ɗan adam zai iya zama, banda cikin ruwa, banda kan tsauni, banda kaza, banda kaza, za ta ɗauki adadin mutane biliyan 150. Yanzu kuma ana da biliyan 7 kacal, kuma faɗin inda zai ɗauki mutum biliyan. Akwai yanzu daga nan Gombe ka tafi Kano, dajin da za ka wuce, ka san ya ninka garin da ka baro ninkin ba ninkin. Iya bakin titi banda zurfin lungu. To ku da ko 1% ba ɗauka ba, a ce ɗan adam ya yi yawa. Na ce kuma ba ɗan adam ne ya yi yawa ba, rashin adalci ne a duniya. Duk matsalar mutuwar ɗan adam da ƙasƙancinsa da rashin magani da rashin asibiti da rashin abinci da rashin ilimi, rashin adalci ne. Saboda haka da za a yi abubuwa guda huɗu, ina ga duk sai ya fi wannan matsalar. Na farko, a sa doka akan hana sata kuɗin gwamnati da kuɗin al'umma. Duk wanda ya wawashe kuɗin al'umma ya kai wata ƙasa, to a dawo mana da shi, kuma a sa ido a tabbatar an aiwatar da waɗannan kuɗi cikin harkar magani da asibitoci da hanyoyi da wutar lantarki da ilimi da sauran abubuwa da suke raya ɗan adam da ruwan sha. A dawo da waɗannan kuɗin. Ya za a sace mana biliyoyin kuɗi a kai ƙasashen ku kuna ci, kuma ku dinga cewa wai mu ke kashe kanmu ko haihu abin nan ɗin yara ne. Na biyu, sai an hana wato abin da ake kira fasadi da barna. Domin idan ka ce yarinya an mata aure ta haihu tana ƙasa da shekara 18, to in kuma zina taifa, ya ba a hana zina ba za a hana aure? Kuma in ce yanzu ma kai shiru ba kama ce ƙala ba, za ka ga ai yaran yanzu ba aure da yara 'yan ƙanana. Saboda yarinya kafin ta gama sakandire shekara 12, ta yi shekara 6 a firamare, ta yi shekara 6 a sakandire, uku a sakandire ƙarama, uku a sakandire babba, ga shida a firamare, nawa kenan? 12. Idan ta shiga firamare tana da shekara 6, an haɗa nawa? 18 ɗin kenan. So da aka ai ma ba sai ka ce a yi ko ka ai ba. Na ce shi musulunci ba doka ya kafa mana cewa kan mu aurar da 'ya'yanmu lokaci kaza ko lokaci kaza ba. Ya bar abin a hannunmu, mu duba mu ga me yafi maslaha ga 'ya'yanmu. In mun ga mu ba su su gandame zama manya shi yafi maslaha, sai mu ba su. In mun ga za su lalace mana ko mun ga hanya wata ta karkace, sai mu maza mu cusa su gidan miji da wuri, kada su je su haifo mana wata barna. Amma su da ba su da doka addini su suke faɗan irin waɗannan abubuwa. To daga ci akwai wadata mutane da kayan more rayuwa, wanda ya haɗa abinci, ƙarfafa harkar noma da harkar kiwo da harkar masana'antu da harkar ilimi da wutar lantarki da asibitoci da hanyoyi masu kyau da kyakkyawan tsaro da kayan more rayuwa, waɗanda su suke raya ɗan adam. Mu a Afirka an ce mun kai biliyan, mutanen Afirka mun kai biliyan. To amma kuma Afirka nan ne aka fi saurin yawan haihuwa, nan ne kuma aka fi samun matsala da rigima. Kuma Afirka nan ta fi kowace ƙasa a duniya arziki, amma na cikin ƙasa. Shi ɗan Afirka shine ake cewa ga wani abu na akan matar sarki, da da ido da ta gani. Muna taka fetur, muna taka gwal, muna taka me ake kiransa, muna taka dukkan ma'adanan ƙasar nan sama da 100 a kansu muke yawo. Amma har yanzu ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu da hankalinmu da wayonmu ya sa mu kasa tsugunnawa, mu tono, mu sarrafa, mu amfana. Sannan muna da ƙasar noma, duk inda ka taka in kai shuka zai fito. Wani bature ɗan ƙasar Amurka Ya taso daga ƙasarsa yana noman alkama, ya zo Misira, ya auna ƙasar Misira, in ka shuka alkama a Misira za ka samu ninkinsa 4 wanda kake samu a Amerika. Da ya gangaro Najeriya, da ya auna ƙasar, sai ga za ka samu ninki 8. Idan ka hekta ɗaya a Najeriya, in kai irinta a Amerika, za ka samu ninki 8 a Najeriya. An ce baturen nan sai da ya kuka. Ya ce yanzu mutanen Afirka suna da irin wannan arziki, suna da ƙasan noma, suna da ma'adinan ƙasa, suna da ƙwaƙwalwa, kowane karatu a duniya aka yi muna ganewa. Abin da ya rage mana shine ba shugabanci na gari. Shugabanci na gari shine ban matsalar mu. Wanda zai ce ai nan ayi, ya ce a bar nan a bari, shikenan in muka yi haka mun gyaru. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tsoronka, masu imani, masu adalci, masu mutunci, masu tausayi, wanda suka san girman na sama suke tausayawa na ƙasa. Saboda haka wannan shine ma'anan ahsahu Allahu wa nasu, wato Allah ya ƙididdige komai, ya san adadin komai, ya san yawansa. A haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Allah ya iyakance komai da saninsa, komai yana ƙarƙashin sanin Allah, kuma Allah ya san adadin komai da yawansa da ƙarancinsa. Shi sa Allah ke cewa laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya iyakance su kuma ya ƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Komai da ke faruwa a duniyan nan Allah ta'ala ya san shi. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan wa nasuhu, su sun manta, amma Allah subhanahu wata'ala yana sane da wannan. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah ta'ala wato shaida ne akan komai, ma'ana komai yake faruwa a duniya a gaban Allah subhanahu wata'ala ake, da sanin Allah ake. Allah ya sani, ya iyakance, ya tsara, ya iyakance komai. Shine ma'anan shahida, abin da ka halarta ka sani, ba labari kawai ake baka ba. Isa yake cewa a wani gurin yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Har sai ya bayyana gare su gaskiya ne.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Na'am.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce alam tara, shin baka sani ba? A tara a nan ba na gani da ido kawai ba, domin ce gani iri-iri ne. Akwai gani na farki ana kiransa ru'uya, akwai ru'uya ta ido, akwai ru'uya ta ra'ayi, akwai ru'uya ta mafarki, akwai ru'uya ta yaƙini. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su sun tabbatar wannan gani ne daban. Saboda haka takan zo da ma'anoni da dama. Akan ce wai me kake gani game da kaza? Kaga ra'ayinka ake so, amma sai aka ce me kake gani? Ko me kake gani? Ni ina ganin ya kamata a yi kaza. Kaga gani a nan na ra'ayi ne da fahimta. Ko mutum ya ce na gani a mafarki, kaga shi ma wani gani ne daban wanda ya bambanta da gani na fili. Akwai gani kuma na ido, akwai kuma gani na tabbas abin da kake da yaƙini. Ra'aytullah akbar kulli shay'in muhawalatan wa aksarahum junuda. In ka tabbatar akwai Allah sai ka ce ka ma gan shi kawai. Wannan shine ma'anan wato wannan ma'ana baka sani ba. Annallaha ya alamu, Allah ta'ala yana da sani, cikakken sani kuma, shi yasa kashi da sigan fi'ili mudari'i. Ya alamu yana sani, ya sani, yana sani, saninsa wato ainihin tabbatacce ne, ba sani ne da jahilci ya gabace shi ko mantuwa za ta biyo bayansa ba, ba sani ne na gefe ko mai iyaka ba. Shi sanin Allah ta'ala yana da matakai ko yana da makarai guda 8. Na farko, Allah ya san duk abin da ya wuce. Na biyu, Allah ya san duk abin da zai zo. Sannan na uku, Allah ya san duk abin da ake ciki.
Sannan na huɗu, Allah ya san duk abin da ke fili. Sannan na biyar, Allah ya san duk abin da ke ɓoye. Sannan abin da bai kasance ba kafin ya kasance, da zai kasance, Allah ya san yadda zai kasance. Saboda ita kanta babu tana cikin sanin Allah. Kai ne kake cewa babu, to ita kanta babun tana cikin sanin Allah subhanahu wataala. Sannan sanin Allah jahilci bai gabace shi ba. Sannan sanin Allah mantuwa ba za ta biyo bayansa ba. Sannan sanin Allah ba a yi masa iyaka da iyaka. Wannan shine wato bambanci tsakanin sanin Allah da na kowa. To Allah ya san ma, kalmar ma ɗin nan ta shigar da duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, domin faffaɗar kalma ce mai yalwar gaske wacce duk wani abu da ke cikin sama ko da ƙwayar zarra ne to ya shiga cikin ma ɗin nan. Ya alamu ma, ya san duka fis samawati abin da ke cikin sammai ɗin nan guda bakwai, abin da suka ƙunsa na halittu, na mala'iku, na komai mai motsi da mara motsi Allah ya sani. Wa ma da dukkan fil ardi abin da ke cikin ƙasa, da ke doranta, da ke tsakiyarta, babba ne ko ƙarami, mai rai ko mara rai, tsiro ne ko mutum ne ko dabba ce ko dukkan Allah ya san komai da bambance-bambancen da ke tsakaninsa. Ma yakunu min najwa thalathatin, babu wasu masu ganawa da zai kasance su uku, mutane su shiga su uku suna mitin, mitin ɗin nan na alkhairi ne ko na sharri ne, illa huwa rabi'uhum, face Allah ta'ala shine na huɗu. Wala khamsatin, babu wani taro da za a yi na mutum biyar domin tattauna wata mas'ala mai kyau ko mummuna, sharri ko alkhairi, illa huwa sadisuhum, sai Allah ne na shida. Wala adna min zalika, babu koma baya da haka shine ɗaya, shine koma bayan uku ko biyu. Wala akthara ko mafi yawa kamar 10, 20, 30, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su, ma'iyya amma mutlaqa shamila, wacce take ma'anan halittarsu da gudanar da su da mallakarsu da sanin halin da suke ciki. Allah yana da wannan. Shi yasa ma'iyya za mu ga kashi uku take zuwa cikin Alƙur'ani. Wani gurin Allah zai ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kowa a nan ya shiga, don haka ma'anarsa a nan rububiyya ne. Yakan zo ko ma'iyya khassa, Allah ya ce yana tare da mu'mina, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun, inna Allaha ma'as sabirin ma'al muttaqin ma'al muhsinin. To wannan ma'iyya ce khassa, tana nufin taimako da ƙarfafawa da goyon baya. Takan zo kuma khassatul khassa, Allah ce yana tare da wato annabawansa, wanda tare da annabawa wani keɓantacciyar taruwa ce, kamar da Allah ke cewa, yake cewa Musa, innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina jin duk abin da ake kullawa, kuma ina ganin abin da yake faruwa. Saboda haka wannan ƙarfafa zuciya ne don ka je kai wa'azi. Shi yasa lokacin da Fir'auna ya biyo Annabi Musa da shi da bataliyarsa, sai mutanen Annabi Musa suka firgita suka ce inna lamudrakuna. Ala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Yace Allah yana tare da ni, zai bani mafita, dan ga ruwa a gabana, ga Fir'auna a bayana. In ji Bahaushe ya ce gaba kura baya sayaki. To ina za a kenan? Gaban an yi ruwa ne, in an tsaya kuma Fir'auna ne. Sai mutanen Annabi Musa gaba ɗaya dabararsu da wayansu da azancinsu ya ƙare, suka ce inna lamudrakuna, an kama mu, an riske mu, an cin mana, mun gama yawo, mun shiga uku. Ce kalla, saboda annabawa suna da yaƙini da Allah. Ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, lalle Allah yana tare da ni, to zai ban ƙofa ko ta nan ko ta bayan ko ta gaba. Sai Allah ya ce to da ki tekun ya bushe ka hau kai ka wuce. Yadda ki teku ya daskare ya wuce. Fir'auna ya zo da bataliyarsa, in ban da ganganci irin na Fir'auna da kwaranci da rashin wayewa irin na Fir'auna, ruwan nan fa shi Fir'auna ko firamare bai yi ba, domin da ya karatun firamare ai zai gane ruwan nan fa ba dan ni ya daskare ba, wasu aka daskara musu, da sai ya tsaya bakin ruwan ya yi tunani, to aka ruwan nan ya daskare tukunna. Amma kawai na zuwa sai ya kutsa kai, kafin ya je tsakiya su kuma can sun wuce. Haka Allah ya ce to ruwa koma yadda kake, dama dan Annabi Musa aka ce ka daskare, na aka koma yadda kake. Sai ga Fir'auna yana kiran hagu, kai da kace ana rabbukum al'ala, ashe baka iya ruwa ba, yo ko ka iya ruwa ya zaka yi da wannan ruwa? Shine Jibril yake ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa na ni dinga ɗauko taɓo sai na dinga zuba masa a baki.
In yi haka zai kira abin nan sai in ɗebo taɓo in cika bakinsa da shi. Saboda haka haka dai Fir'auna aka tafi ba mutunci, ba addini, ba aƙida, ba tauhidi. Yana ƙoƙari ya faɗi kalmar shahada, lokaci ya ƙure. Ya kamata ya faɗe ta tun baya baya, amma sai da lokaci ya ƙure ya fara shan ruwa, ya tabbatar cewa an gama da shi, sannan yake nema ya ce annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina, ni ma na zama musulmi. Ya ɗauka musulunci abu ne mai sauƙi, sai ka ga wahala, sai ka ga haza, sannan ka ce ka musulunta. To Fir'auna dai ba a samu musulunta ba. Wa ma kaidu Fir'auna illa fi tabab. To shine Allah ta'ala yake gaya mutane duk wani mitin da ake da wani kulle-kulle da zagon ƙasa da makirci da kutungwila, to a san fa Allah yana ganin masu yi, yana ganin masu kullawa. Duk wani mitin da kuke don ku taimaki addinin musulunci, kar ku damu, Allah ya san da mitin din, ya san ajandar, ya san taron, ya san wanda ya buɗe taron, ya san wanda ya fara magana, ya san me aka ce, ya san me aka kulla, ya san me aka rubuta, ya san me ake so a cimma. To da haka masu mitin dan su taimaki addini, wannan aya tana ƙarfafa musu zuciya ne. To a ci gaba da mitin, a ci gaba da kulle-kulle da zai taimaki addinin musulunci, kulle-kullen alkhairi, kulle-kullen da zai kawo ƙasa ci gaba, ya kawo zaman lafiya, ya kawo alkhairi, ya sa ƙasa ta zama cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, a samu ilimi, a samu wadata, a samu arziki, a samu ci gaba, wutar lantarki ta tsaya a daina ɗauke wuta, a samu masana'antu su tsaya, makarantu a ci gaba da karatu, hanyoyi a gyara su, a samu asibitoci sun cika da magani, sai dai ka ɗau katinka ka tafi asibiti ka sha magani kyauta. To a ci gaba da wannan ƙulle-ƙullen da za a mai da ƙasa ta zama haka. Amma masu ƙulle-ƙulle don su karya ƙasa ko su tayar da hankali ko fitina ko tashin hankali ko su jawo musifa ko su sace kuɗin ƙasa ko su cuci al'umma, to wannan ƙulle-ƙullen nasu kansu zai koma. Saboda haka Allah ta'ala zai ci gaba da kiwon al'ummansa da kare ta da ba ta matsayi wanda ya dace. Da haka wannan aya tsoratarwa ce kuma kwaɗaitarwa ce. Masu abin kirki su ci gaba, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu wani alheri a cikin duk mitin ɗin da ake a duniya da ƙungiyoyin da ake kafawa, masu zaman kansu ne ko na gwamnati ne, in dai ba abu uku za a yi ba, Allah ya ce babu alheri a wannan ƙungiyar, ka fita. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin. Sai wanda suka haɗu suka ce ayi abun sadaka, ayi wani foundation, a taimakawa talakawa da marayu da zawarawa da 'yan mata da ɗalibai masu zuwa karatu da masu neman ilimi da masu sana'a da kaza da kaza, abin da zai amfani jama'a. Illa man au ma'arufin, ko wani sanannen abu na alheri a sanar da mutane, a koyar da su, a ja hankalin su zuwa gare shi. Au islahin bainan nas, ko gyara tsakanin mutane masu rigingimu, masu tashin hankali, a ce a zo a yi sulhu, a zauna lafiya, a fahimci juna. Don aka yi wannan an yi abin arziki. Shine Allah ta'ala yake cewa wala adna min zalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama. Sannan Allah zai ba su labari bisa abin da suka aiwatar ranar alkiyama, na an ce su yi sun yi, ko an ce su bari sun bari, ko abin da suka kulla wa addinin Allah na makirci ko na zagon ƙasa, ko abin da suka kulla na alkhairi da ci gaba, Allah zai musu sakayya akai. Inna Allah, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala, bi kulli shay'in alim, masani ne da dukkan komai da komai. Haka har wannan taron, har wannan ganawar, har wannan mitin, har wannan ƙungiya, har wannan shawarwari da aka tattauna, Allah yana sane da su kuma zai ba mutane labari. Don haka masu aikin kirki ku ƙara, Allah yana goyon bayan ku. Masu sharri ku rage, ku takaita, Allah subhanahu wataala baya goyon bayan sharrin ku kuma zai da shi kanku, kuma ba za ku ci gaba a rayuwarku ba. To nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada mai yawa, inda muka yi kure kuma Allah ta'ala ya yafe mana.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.